Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya halarci gudanar da ibadar Kirsimeti a babban cocin soji ta All Saint Military Church da ke Mogadishu Cantonment a cikin barikin Abacha da ke Abuja. Bikin Kirsimeti wata alama ce ta tunawa da haihuwar Yesu Almasihu, wadda ake gudanarwa a duk shekara domin nuna godiya ga Ubangiji da kuma nazari kan darussan kirki da Yesu ya koyar. A wannan shekarar ma dai ibadar ta kasance ta musamman, kasancewa duk da ranar take zuwa daidai da zagayowar ranar haihuwar Janar Christopher Musa. Da yake jawabi yayin gudanar da ibadar, babban limamin cocin, Lieutenant Colonel BP Nyam, ya yaba wa Janar Christopher Musa bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa ga cocin tun bayan zaman sa babban hafsan tsaron Najeriya.
We are willing to look into what God present before you. Say, God bless you, sir. Individually, as a family, I am very much grateful for you and Mama taking us like your sons, daughter, to me and my wife. We are grateful.
A nasa jawabin, Janar Christopher Musa ya bayyana farin cikinsa kan damar da Allah ya bashi na halartar ibada tare da iyalinsa, inda ya ce Kirsimeti lokaci ne na sadaukarwa, addu'a da kuma taimakon al'umma.
God has been wonderful. Life is not a bed of roses. That we know. But that's what makes life. I want to thank Fulani for being there for all of us. The Mata, the choir, all the members, elders, women, children, everybody. That things are still challenging us, but yet we remain steadfast in Lord.
Jim kaɗan bayan kammala ibadar, Janar Christopher Musa ya kai ziyara zuwa asibitin hedikwatar tsaron soji da ke cikin barikin ta Abacha, inda ya duba marasa lafiya tare da ya masu addu'a. Haka kuma ya miƙa kyaututtuka ga marasa lafiya da iyalansu don rage masu raɗaɗin wahalhalun da suke fuskanta, tare da ya ba wa ma'aikatan lafiyar bisa jajircewarsu wajen kula da marasa lafiya, inda kuma ya ba su tabbacin cewa sabuwar asibitin hedikwatar tsaron za ta kammala nan gaba kaɗan, wanda zai inganta harkar lafiya ga jami'an tsaro da iyalansu. Inda a ƙarshe cikin sakonsa na Kirsimetin wannan shekarar ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da ba da haɗin kai wa hukumomin tsaro wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a faɗin ƙasar nan.
Muna son kuma 'yan Najeriya su ma su ɗauki wannan abun cewa wannan abun da ke faruwa duka ya shafe mu. Don ka ce babu ruwanka, baka san inda zai shafe ka ba, ko ɗan uwanka ko abokinka ko wani naka. To shine ya kamata, shine kuma muke roƙa cewa duk waɗanda suke hulɗa da waɗannan mutane su daina, domin waɗannan miyagun mutane ne. Kashe-kashen da suke yi, suna kashe mutane a banza, kuma Allah bai ce kowa ya je kashe kowa ba. To duk in mun haɗa kai muka hana su samun jin daɗi yadda suke aikin su, za su bari. To muna roƙon Najeriya duka mu haɗa kai tare da 'yan tsaro, Allah kuma na tare da mu.
Daga barikin Abacha da ke nan birnin tarayya Abuja, sunana Lawali Ibrahim Babangida.